Babu wani abu wanda za ku zakkuwa ku yi ma mutane bayani game da wannan mulki mai albarka. Ka duba ka gani Zakariya, yadda ake jagoranci na gari. Mutane na shiga social media, réseaux sociaux, su faɗi wasu lalakun magungunansu, kuma wallahi ina da yaƙini hukuma tana gani. Duk wanda ka ji an ce hukumar nan ta kama, to al'amarin shi ya yi ƙamari na wajen gina ma ƙasar Nijar ramu. Amma in dai don su ka zage su na ko ka faɗi wata magana, baka da wani mutum ƙwaya ɗaya wanda za a kawo maka wanda dai ya zage su an kame shi. Wani irin walaƙaici abu kuma mutane nan cikin garin Tawa. Kun sai da gidajen mutane, kun sai da gonakin mutane, azaba babu kalar wadda ba ku yi ma mutane ba. Ni ɗan Tawa nake, kuma kai ka san ɗan Tawa nake, kuma kai ɗan Tawa na, kuma ka san ni na san ka. Da haka babu wani abu wanda za ku zakkuwa ku haɗa mana saboda kun rige kun yi an gani. Kuma ba mutanen ƙwarai kuke ba. Babu irin mutanen da ba ku azabtar suwa ba, babu irin mutanen da ba ku sa sun ka mutu da baƙin cikin ku ba. Sai dai muna gode ma Allah, mu muna raye mun ganan musu kaskancin ku. Mun gan musu kaskancin ku. Kuma wallahi yanzu na an ka fara. Da haka in za ku zubar da makamman faɗa game da wannan tahiya, ku zubar da makamman faɗa a zamna lahiya, a yi ma ƙasa addu'a. Amma ba za ka taɓa zakkuwa ka yi ɓannar tahiyar da kai baya an ga kalar taka tahiya. Duk wani mutum mai daraja sai da kun ka kaskanta shi, kun ka maida shi ba kowa ba. Kun karya masu kuɗi, kun aza musu haraji, kun aza musu duwan mafi tsada, babu irin tu'annatin da ba ku yi ma mutane ba. Har kuna da bakin da za ku hito yanzu ku yi magana? Ko kuna ganin mu ba mu sani na ba? Ko kuna ganin dan muna cikin garin Tawa ba mu magana, ba mu ganin abin da ake yi na? Wa abba ku kame kun ka ruhe ba, wa abba ku kaskantar ba, wa abba ku walakantar ba? Har yanzu ku komo kuna ganin wai ai mulki na aka yi wanda ba na daidai ba. Kai, duk akwai wanda ya yi mulkin ba daidai ba kamar Tarayya cikin duniya? Duk akwai mulki mai kama da mulkin Fir'auna? Fir'aunanci kawai gashi nan aka gasa ma mutane aya. Har yanzu sare-sarenku a cikin mulki suna annan suna azabtar da mutane. Har yanzu Zakariya. Har yanzu duk inda ka zo ka iske wata musiba, wata bala'i, ko a gidan mai, ko a kasuwa, ko a ina, billahi allazi la ilaha illa huwa, sare-saren suna. Suna ga azabtar da bayan Allah, ba su so a zamna lafiya. Wace irin musiba ce wannan? To an haɗi. In ka iya wani abu yau da mu kwana duniya ba shikenan ba. Saboda mutane ya kamata ku zub da makamman faɗa ku taho a kama mulkin nan da Allah na gabashe shi. Ya ba wanda ya ga dama, kuma ba zai amshe ba sai lokacin da ya ga dama. Da haushinka da kuwarka da sabotage kinka da rubuce-rubucenka na ƙarya bisa ga takarda da waƙe-waƙen labarukanku na ƙarya da yi ma hukuma ƙazafi da cewa hukuma ba ta sa addini, duk wannan bai sa wa Allah ya amshe mulki. Sai in lokacin nan da Allah ya ɗiba ya kai, Zakariya.
Na'am.
Da haka tauhidi na abbaku da kuma makaranta ku yi karatu. Ba a ja da al'amarin Allah. Ku kanku mulkin da kun kai, in za a tsaya tsakani da Allah, tsakani da Allah na kun ka ci shi. Ko lokacin da an kai zaɓen farko da MNSD da Tarayya a Niger, billahi allazi la ilaha illa huwa, Tarayya bata kada MNSD ba. Ka taho ka rance ka ce ta kashe ta. Salihu Jibbo na ɗauki mulki ya ba da. Saboda mi? Saboda ba zai mai da mulki ga inda ya juyin mulki ba. An ka zawo da Bazoum Mohamed, Mamman Usman shina da kashi 58, shina da 40 da nawa. Duk dunawa abu bai sani ba. To amma ba a taho a ce ba haka na, saboda kaddarar da Allah ya taho da ita kenan nan. Ko ba kai na ba, kai na Allah ya kaddara sai ka hau.
Ko ta wace
Ko ta wace hayya, in ta kware in ba ta kware ba dai sai ka hau, shi Allah haka ya ga dama. Amma yanzu dan an taho an ce za a naɗa mai girman shugaban ƙasa, wato ainihin wato Général d'armée, shi kenan kuna ta haushi, ranku ya ɓaci. Qul mutu bi gaizikum, wallahi sai dai ku mutu da baƙin ciki. Ƴan Nijar na sun ka ga dama, akwai ainihin wato gaba da d'armée sai mun kai shi wallahi. Tunda ya riga yayi na an gani. A tsaya ga korar turawan mulkin mallaka da kwasa arzikin ƙasar Nijar da tu'annati da walaƙaici da rashin 'yancin da turawa ka nuna muna. Yau sun ka zaka sun ka kori, a tsaya nan kaɗai, wallahi mu an biya shi mu. Da an 'yantar da mu, babu abin da ke da daɗi a duniya kamar 'yanci.
Na'am.
Babu abin da ke da daɗi duniya kamar 'yanci. Babu ka ƙasan bauta.
Amma ku to ku kan mu haushi, ku kan mu haushi, ku kan mu haushi, kuna ta faɗa za a kai shi général kaza kaza. Ka tahi a baka tarihin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ko bai hau shugaban ƙasa ba, ya cancanta a kai shi wannan matsayi saboda irin matsayi matsayi da ya riƙe da irin jagoranci jagoranci da ya na yaƙi. Amma ku komi na na ku sai kun kushe. Komi na na. Komi na na. Duk abin da duniya yau an kai cikin Nijar, wallahi waɗannan mutane fasikai sai sun kushe shi. Ba yanzu matsayi na a gare ka ba, yanzu misali kana da wani matsayi na nan ga ko nasu kake. Sai hukuma ta gano kana wa mutane laihi, sai an ka ɗebe ka daga wannan matsayi. To zan kuwa za su ce ai ba ɗebe ka na an ka wani matsayi na an ka kai ka. Ba su taɓa daida ba wai su. In ɗebe ka an kai daga nan ga yanzu ko sai su taru su ce kai hatta yau ka ce ka zo ka ga shugaban ƙasa matsayinka dai Zakariya ko. To ce za a ƙarya na. Duk ba haka an ka ce ba. Aka ce ƙarya na, ba su ga shugaban ƙasa. Akwai masu haɗi ma cikin yanar gizo, su sun tambaya wai fada shugaban ƙasa, wai an ce Malam Hassan bai zo ba. To ci sai mi kuma to. Ai ni na san na zo ko. Babu wani abu duniya wanda su ba za su kushe ba, ba wai mulkin ba, duk wani abu wanda in dai ba su na ba sai sun kushe sun ce ba haka nan na. Wanda za ku mutu cikin wannan baƙin ciki. Kai yanzu ka taɓa ganin mu cikin duniya mutumin da zai zuwa shi haɗa hoto ne da hoton shugaban ƙasa, ga hannu ne da na shugaban ƙasa shi watsa ma duniya, sa'an nan a zaka a ce ƙarya na kuma a zauna lahiya? Waye isa ɗan gidan wana zai kwana gidansu? Ka gwada ka gani. Ka gwada yau ka gani. Ka watsa ka ce kai ma ka zo fada shugaban ƙasa. Yi suka gani kana kwana gidanku yau. Saboda mutane na waɗanda mun rige mun san ku, ba ku wahalshe mu. Abinda muke muku fata kawai Allah ya shirye ku in kuna shiryuwa.
Amin.
Idan kuma ba za ku shiryuwa ba da ilimin Allah, to Allah shi muna maganin ku.
Amin.
Saboda babu kalar zaluncin da ba ku yi wa mutane ba a cikin Nijar. Mutane sun gani, sun sani, kuma an ƙyale ku, an bar ku da Allahnku. Amma kuma har yanzu kuna nan kuna ma mutane maƙarƙashiya. In essence ya lalace, ku adda maƙarƙashiya. Ko essence gar an ka samu matsala 'yan Cana, wallahi haɗin kai na da sarwarsu. Haɗin kai na da sarwarsu. Wai ba komai na wai ana ta ƙoƙari wai sai an ɓata wagga tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Kai in ba dan da kake daƙiƙi ba, kake wani irin ɓangalallen banza, kai akwai wanda ya ɓata abin da Allah ya gyara? In ba dan da baka zo makaranta ba, ka tsaya kai ta ɓata lokacinka akan sai ka ɓata. Ka iya ɓata abin da Allah ya gyara? Ai wanda kankana ka kai, kuma za ka mutu da baƙin ciki. Shi yasa ko da wani lokaci in ka gani su cikin baƙin ciki suke da ɓacin rai, huskokin su tukun tukun yadda ka san an aiko musu saƙon mutuwa. Saboda kullum an ko an tashi ƙarin baƙin ciki na suka yi a cikin rayukansu. Saboda kullum sai sun ga wani baƙon abu na ci gaba wanda aka yi a cikin Nijar, wanda su ba su so, kuma su ba su taɓa yi ba. Shekara nawa kun kai kuna mulki, essence kun taɓa rage ma mutane dala guda daidai da tamma? Ku haɗi in kun taɓa rage ma mutane. Ku haɗi wani abu guda ƙwaya ɗaya cikin Nijar wanda kun ka taɓa rage ma mutane. Komi na na. Illa azaba da ta'anniti da kun kai ma mutane. Duk bayan Allah sun ƙyale ku akan wannan, kuma sai ku komo ku ce ba za ku bari ba a zauna lahiya. Ku asuwa da za a ƙyale ku? Saboda haka za mu ci gaba da yi muku addu'a. Ba faɗa, ba ƙiyayya, ba zage-zage, ba kiran suna. Amma wallahi za mu yi maka addu'a, kuma Allah ya san ka, ya san gidanku. Kuma a zuba zuwa, in kana ganin ba haka nan ba, mu tahi zuwa, za ka tabbatar fasatazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi za ku tuna wata rana, saboda za ka kaskanta a ƙare da tarihinka, abin nan ma da ka tara na haramun, ka gama cinye shi, sa'an nan ka kaskanta ka wulaƙanta. Ba duk iyakar ta kenan ba, tunda ba da gidanku ka taho da shi ba. Kuma matsayinka bai baka wannan abu ba, saboda albashinka dala nawa na da ka tara waɗansu miliyankin ne da gidaje da mina na. Kai har kana da bakin da za ka yi to kai magana? Ko kana ɗaukar mutane magaffalkin ne na ba su da hankali? To saboda haka mu abin da muke da buƙata a zamna lafiya. Amma duk wanda ya ce zai taɓa wagga tahiya ko zai lalata ga ƙasar Nijar, wallahi mu rayuwar mu ce gaba ɗaya mun ka ba da ga wanga aiki.
Na'am.
Dan na mutu game da ƙasata ban da baƙin ciki, saboda yau in babu ƙasa, babu zaman lahiya, addinin kanshi ba za shi ba. Ku abin da kuka guri kan a zamna lahiya. Abin da kuka guri a samu musiba da bala'i a cikin gari. Kullum in kun ka kwan kun ka tashi lalata fata kuke yi. Ta. Kuma uwayenku na nan ciki, in uwayenku sun mutu akwai ƙannan uwayenku, in sun mutu akwai yannan uwayenku, in sun mutu akwai Ƙarya kuka ne ku ce babu naku ciki. Amma kuma kuna ma ƙasar lalafata. In mutum biyu an ka kashe daga cikin jami'an tsaronmu, maimakon ku yi musu addu'a, shigowa za ku yi kuna ƙarya, kuna ɗauko tsohin bidiyuka waɗanda an kai shekaru aru-aru na kishin bayan Allah, sai kuna gwada ku ce ga mutanen da an ka kashe. Su in sun ka kashe bayan Allah, duk da cewa ku ƴan Nijar kuke, wai kun ce kuna kishi, makaryatan banza azzalumi. Su so za mu in sun kashe kuma ba ku gudu. Yanzu shekaran jiya bayanin da mun kai na soza da sun ka kamo 'yan ta'adda sama ga ɗaɗari, zamna sun ka bushe ido, sun ka ce ƙarya na, mutane na an ka iske an ka kame ke so an ka taho da su. Dan mi ba a zaka an ka kame mu cikin garin Tawa an ka tare da mu ba? Fasikan banza. Dan mi ba a zaka cikin garin Tawa an ka kame mu soza sun ka tare da mu sun ka ce 'yan ta'adda muke ba? Saboda ka magana akwai wanda hankali ga doka. Yanzu cikin social media sun ka taru sun ka ta watsawa da su da manyansu, ai ƙarya na, ba so ba 'yan ta'adda na ba, ai so za zuwa na sun ka iske bayan Allah sun ka kame ke su. Ina wasani. Amma ai an kashe ɗaya daga cikin soza, gwadi kuka yi kuna ɓata ma uwayensu da ɗiyansu rai, kuna musu lalun magana. Kuma har gobe ku to kuce ku masoyan Nijar kuke, saboda kuna mutanen banza, kuma mutane sai su raida. Da haka mutane suke yakan su.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.